Wasu sojoji da ke tsaron fadar shugaban ƙasa da suka ɗauki matakin da ya saɓa wa doka dangane da halin da ake ciki na fargabar yiwuwar shirin juyin mulki. Wata sanarwar fadar ta ce sai da gungun sojojin da suka yi wannan yunkuri ya gaza samun goyon bayan sauran takwarori masu tsaron fadar shugaban ƙasa. Kuma a halin da ake ciki, shugaba Bazoum Muhammad da iyalinsa na cikin ƙoshin lafiya. Rundunar sojan Nijar ta ce a shirye take ta ɗauki matakin murƙushe dukkan wani yunkurin saɓawa dokar da aka yi a baya-bayan nan. Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen da ke gaba wajen fuskantar matsalolin juyin mulki, musamman ganin yadda ya auku sau huɗu a ƙasar bayan yunkurin aiwatar da wasu da dama tun bayan da ta samu 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960. Tun farko rahotanni sun ce sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa sun tsare dukkan hanyoyin shiga fadar gwamnatin da ma na birnin Yamai, al'amarin da haifar da rudani. Kawo yanzu dai rahotanni sun ce wasu tsofaffin shugabannin ƙasar sun fara tattaunawa da sojojin domin ganin sun mayar da wukarsu cikin kube. Idan ba a manta ba, a jajiberin rantsar da shugaba Muhammad Bazoum a bara waccan, an yi wani yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Nijar. A halin da ake ciki kuma, shugaba Bola Ahmad Tinubu ya mayar da martani dangane da rikicin siyasa da ke ƙoƙarin kunno kai a jamhuriyar ta Nijar, inda ya bayyana goyon baya ga zababbiyar gwamnatin demokuraɗiyyar ƙasar. Ya jaddada cewa yankin zai tsaya tsayin daka wajen goyon bayan zababbiyar gwamnati a ƙasar. Ya kuma ja hankali game da mahimmancin kiyaye demokuraɗiyya ga al'ummar Nijar da zaman lafiya da ci gaban yankin yammacin Afirka baki ɗaya. Ya tabbatar da cewa bayanan da ke fitowa daga jamhuriyar Nijar na nuna da cewa wasu abubuwa marasa daɗi na faruwa a ƙasar dangane da manyan shugabannin siyasar ƙasar.